Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 45. Kafin ne magana ta tura ƙofar gurin ta shige, sai surutai take. Ni da sakin baki na ne kawai ina binta da kallo. Na rasa yaushe Goggo za ta daina shiga abin da bai shafe ta ba. Eh, ai dama wannan dalilin ne yasa ta kashe aurenta. Ta ji yaro yayi kuɗi, ya zama attajirin duniya, ta san da shi ne ta kashe aurenta domin ta aure shi. To matuƙar ni na haifi Khalid, ba zan bari ya aure ta ba. Ta je can ta aure daidai da ita. Maganar Ummatu ce ta doki dodon kunnen Goggo, sai ta yi lamfo ta ci gaba kuma da sauraron tattaunawa da suke yi. Baita ta ce, "Ai ba zama zaki ki saki baki ba, domin dai kin san wannan kakar tashi idan ta gindaya masa abu baya tsallakewa. Ki yi musu farraƙu ga baki ɗaya, ya ji ya tsane ta, ɗakin ta ma ya daina shiga. Idan ba haka kika ba, to babu shakka za ta iya sanya shi ya auri 'yar iskar yarinyar nan mai ƙashin tsiya." Umma ta ce, "Ai yanzu bana fargaba, tunda ina da kuɗin da zan zube wa kowane irin malami ne ya man taimako. Insha Allahu gobe ko jibi da wurwuri zan fito mu je gurin taimakon." Baito ta ce, "Yau wato hakan shine dabara mai kyau." Gwaggo kuwa ga baki ɗaya gwiwa ta ce ta sanyi, ta yi sanyi kalau, ruwan hawaye tare a idanunta. Wannan wace irin rayuwa ce Rabi da mahaifiyarta suka jefa kansu? Hakikanin gaskiya Ibrahim bai yi sa'ar mace ba. Hannu ta sa ta goge hawayen, ta juya da niyyar barin gurin. Shi kuma ya shigo, dama lokacin da muka shiga gidan yana ban ɗaki yana wanka. Ganin ta babu kuzari ga hawaye idanunta ya sa gabaki ɗaya ya shiga damuwa. Kafaɗarta ya riƙe yana tambayar ta. Gwaggo tsabar tausayin kanta ya sa ta fashe da kuka tana girgiza kanta. Rungume ta yi a jikinsa suka fito daga gurin. Ni dai ina ɗaki na ji shekar kukanta. Da sauri na fito, gabana yana faɗuwa, na san dama ba za su kwashe lafiya da Ummatu ba. Ganinta a rungume a jikinsa yasa da sauri na ƙarasa inda suke ɗin, amma ban kalle shi ba saboda yanayin yadda yake, babu kaya a jikinsa sai wando iya gwiwa, gashin kirjinsa ya jike jarkaf da ruwa. Fatar shi ta yi wani irin haske sai kyalli take sosai, ya ƙara girma, gaba ɗaya jikinsa ya buɗe ya zama ƙaton gaske. Gabana ya dinga faɗuwa, na rinka korar shedan. A zuciyata nake tambayar sa abin da yake faruwa. Shi ma ba tare da ya yi mini cikakken kallo ba ya bani amsa da faɗin, "Ban san menene ba, kawai na fito daga wanka na ganta a tana kuka." Na ce, "Ya za a ce baka san dalilin ba bayan daga ƙofar ku ta fito?" Bata rai ya ce, "Zan yi miki ƙarya ne?" Na ce, "A'a, ka wuce kai ƙarya ai tun da ka girma, amma tilas ka san abin da ya faru, kawai kana ɓoyewa ne." Ya ce, "Kina nufin Ummatu ta yi mata wani abu kenan?" Na ce, "Ko Ummatu ba ta yi mata ba, wasu daga cikin gurin za su iya yi mata." Kallon ta da faɗin, "Gwaggo, me suka yi miki?" Tana numfarfashi ta ce, "Babu komai." Kai ya girgiza da faɗin, "Akwai dalili Gwaggo, ki faɗa min waye ya taɓa min ke na ɗauki mataki." Kallonsa ta sai kawai zuciyarta ta karye, hawaye suka dinga sharara a fuskarta, ga jikinta sai karkarwa yake, ya ɗauki zafi sosai. Hankalina da nashi ya tashi, jikina rawa yake. Muka rirriƙe ta muka shiga da ita ɗakin, muka zaunar da ita kan shimfiɗarta. Hawaye na share na kalle ta da faɗin, "Kin ga yana abin da nake gudu ko? Shi yasa kafin ki shiga wurin nan sai da na hana ki, amma kin ki. Khalid dai ba yaro ba ne, ballantana ki ce dole sai kin taso shi a gaba ya zo ya ci abinci. Gashi nan kin shiga sun tayar miki da hankali." Ya kalle ni da ɓacin rai a fuskar sai ya ce, "Kada ki yanke hukunci sai kin yi bincike tukunna." Na ce, "Babu wani bincike da zan yi. Gaskiya na faɗa, matan nan tsohuwa ce, ya kamata a dinga yi mata uzuri a gidan nan, kuma duk abin da take saboda kai take yi, me zai sanya a dinga ƙoƙarin kashe ta da baƙin ciki?" A zazafa ya ce, "To ya isa haka, bana buƙatar ƙananun maganganu. Idan Gwaggo ta yi min abu, dama can ta saba, babu ruwanki. Zaman Gwaggo da Ummatu tuntuni haka suke abin su, kowa yana da laifi a cikin su." Na ce, "Ai a matsayinta na uwar masu gida ya kamata a ce ana rangwanta mata da wasu abubuwan, me ya sanya ba a yi mata adalci ne?" Ya ce, "Okay, yanzu dai idan na fahimta kina so ki zagi Ummatu ko kuma wani nata ko?" Murmushi ne na ce, "Wannan ba halina ba ne. Da zan zagi Ummatu da tuntuni na zage ta, a matsayin uwa take a gurina, amma kuma duk inda gaskiya take dole ne a faɗe ta." Ya ce, "To kada ki sake sanya bakinki akan abin da ya shafi zamantakewar Gwaggo da Ummatu. Matukar kin ɗauke ta a matsayin uwarki, bana son mu samu saɓani da ke ta wannan kuma dalilin, domin ina ganin kima da mutuncin mahaifiyata." Buɗe baki ne zan yi magana ta ɗaga min hannu a sanye ta ce, "Sa'ida, ƙyale shi, tunda ya nuna ya fi son uwarsa da ni, Ka tashi ka je ka sallami jama'ar da ke jiran ka a waje. Kallanta yana sassauta fuskar sai ya ce, "Gwaggo, ke da Ummatu babu wacce tafi wata a cikin zuciyata, domin kun taka muhimmiyar rawa a rayuwa. A yanzu dai babu wata mace a gabana bayan ke da mahaifiyata. Saboda haka kada ki wa magana ta mummunar fahimta." Ta ce, "To naji, ka tashi ka je kawai. Allah ya mana maganin mafita ma Allah ya mana maganin masifa." Miƙewa ya ne saurin kau da kaina daga kallonsa. Shafaffen cikinsa da ya yi guru-guru shi ya yi masifar ɗaukar hankali, tamkar wanda baya cin abinci a cikinsa ya shafe, sai ƙananan gashin da ya ɗan kwanta a gurin. Kau da kaina ne har ya kusa har suka gama maganar su ya fita daga ɗakin. Na juya na kalle ta da faɗin, "Gwaggo, wai dan Allah me yasa ki kuka ne?" Sai kawai ta shiga girgiza kanta alamun abin na bata mamaki. Ta ce, "Sa'ida, tun kafin na ƙarasa shiga gurin na ji muryoyinsu suna shirya mana mugun abu da ni da ke, suna kuma cewa kin kashe auren ki ne domin ki aure shi saboda kin ga yayi kuɗi. Sannan ni kuma sai sun raba tsakanina da shi, za su je gurin malamin su ya mana farrako domin kada na bashi umarnin auren ki." Cikin wani irin mamaki nake kallon ta nace, "Au gwaggo, abin da suke tunani kenan?" Ta ce, "Eh mana, kunnuwana ne suka ji, ba ƙarya ne musu ba." Sun kuyar da kaina ne ina mamakin bin diddiki irin na mutane. Sai da matuƙar na isa da Khalid sai ya aure ki, sai na ga ƙarshen ƙiyayyar da Rabi take nuna miki. Kuma bayan haka sai na kuntuka mata baƙin ciki, babu boka babu malam, sai na sa Ibrahim ya mata kishiya, za ta gada bata da wayo. Gwaggo, ki ƙyale ta dan Allah. Ni don Allah duk sharrinta zai koma kanta. Ni wallahi bana son ƙananun magana, kowa yana fama da kashi a gindinsa amma yana hango na wani. Mutuwa aure ba a kaina aka fara ba, kuma ba za a ƙare sa a kaina ba. Aure tsakanina da Khalid kuma idan Allah ya kaddara babu wanda ya isa ya hana. Ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah wannan karan sai buƙata ta ta biya akan ku." Bayan sallar magariba Ummatu ta shigo ɗakin da abinci a jere akan tire. Ni ce na iya amsar sallamar tata, gwaggo kuwa kallon mamaki kawai take mata. Kallo na ta yi da faɗin, "Sa'ida, yaushe kika zo ne?" Na ce, "Wajajen la'asar ne." Ta ce, "Ayya, a lokacin ina tare da baki." Shiru ne mata na ajiye ta ajiye tire ɗin abincin da faɗin, "Gwaggo, yau dai na gama miki abinci da wuri, kuma abin da kike so ne miki." Da sauri ta ce, "Rabi, ki kwashi kayan abincin ki, bana buƙata." Cike da mamaki ta ce, "Me yasa gwaggo, ko wani abu ne kuma ya faru?" Gwaggo kau da kanta ta ci gaba da gyara goranta. Ta ce, "Haba gwaggo, lafiya lau fa muke zaune da juna. Me yasa duk sanda kika ga Sa'ida sai ki sauya min fuska, ko dai zuga ki take yi?" Da sauri na kalle ta ina mamakin maganar tata. Gwaggo ta ce, "Kada ki zarge ta, babu ruwan Rabi, ni sharrin ki ne nake gudu. Insha Allah kuma Ubangiji zai canza wa Ibrahim da mata ta gari." Ummatu fashewa ta da kuka tana kallo na. Ta ce, "Amma Sa'ida, kin cika shedaniya wallahi, wato daga zuwanki hakin zuga ta, wai me na tsare miki ne?" Na ce, "Ummatu, dan Allah idan zaki faɗa magana ki dinga tattauna ta, ni ina ruwana da zaman ku, dama ai kun saba, don Allah ki daina zargina, babu ruwana ni." Ta ce, "Shi ya sanya ai gashi nan duk inda kika je sai an koro ki saboda mugun hali na gado. Waye zai yi sha'awar haɗa zuri'a da ke?" Gwaggo ta ce, "Rabi, kin kyauta, na gode, ki ci gaba da zagi na kina aibanta zuri'ata, zan nuna miki iko na. Idan uban farraku zaki ki je ki, kada ki fasa, ni Ramatu na ci dubu sai ceto." Ummar ta dinga kuka tana faɗin, "Ni kam na shiga uku a gidan nan. Na gode Allah tunda Allah ya rufawa yaro na asiri, zan umarce shi ya siya man gida na fita daga wannan masifar." Cikin jin rashin daɗin maganar tata na ce, "Dan Allah mata kada ki ɗauki al'amarin nan da zafi, ki zauna ku fahimci junanku." A fusace ta ce, "Rufa min baki munafukar banza da wofi, insha Allahu sai na yi maganin ki." Tana gama maganar ta ta fice daga ɗaki a fusace. Gwaggo ta ce, "Rabu da ita, rabu da kafira, borin kunya take yi domin ta san na ji duk irin makircin da suke shiryawa. To duk kaidi da kuma sharrin su zai koma kansu, ga fulallu marasa tsoron Allah." A jiya zuciya na sauke na ce, "Allah dai ya kyauta." Ta amsa da amin kuma tana gyara rediyon ta. Ko da kawo ya dawo ya gani a gidan sai ya nuna farin cikinsa. Ya zauna muka jima muna hira, yana ta kwantar min da hankali na da addu'a akan Allah ya musanya min abin da ya fi alkhairi. Yana ƙoƙarin miƙe gwaggo ta ce ya koma ya zauna, tana so ta yi magana da shi.
Na ce, "Don Allah gwaggo, ki ƙyale shi ya je ya huta." Ta ce, "A'a Sa'ida, ai ba zan kwana da maganan nan ba sai na faɗa masa ya san abin da yake faruwa." Kawu Iro koma ya zauna, jikinsa duk ya yi sanyi. Gwaggo ta shiga zayyane masa duk abin da ya faru da irin kuma cin mutuncin da matarsa ta shigo har ɗaki ta mata. Kawuran sai ya yi masifar ɓaci, gumi kawai yake yi, shi kam ya rasa wani mataki zai ɗauka akan matar tashi. Kwata-kwata ba ta ganin darajar mahaifiyarsa. Gwaggo ta ce, "Ibrahim, na ga hankalinka ya tashi ko na ga hankalinka ya tashi, to ka kwantar da hankalinka. A yanzu abu ɗaya za ka yi wa Rabi ta shiga hankalinta shine ka ƙara aure. Ni da na haife ka na baka umarnin ka fara neman aure, bazawara ko budurwa, duk wacce kake buƙata ni zan shige maka gaba." Ya ce, "Gwaggo, na ji daɗin wannan maganar taki, kuma insha Allah zan fara duba macen da ta dace da ni, wacce za ta kula min da ke. Ita kuma Rabi, Allah ya shirye ta." Ta amsa da amin ya rabu. Sannan kuma ina so ka kafa mata takunkumin, ma'ana ka hana mata fita zuwa ko ina, saboda idan ta fita din yawace yawace take na malamai da bokaye. Ya ce, "Insha Allah yau za ta ga ɓacin raina, zan nuna mata cewa ta zaɓi ɗaya, aure ko zaman gida, aure ko zaman gidansu." Gwaggo ta ce, "Yauwa, haka za ka yi mata jan ido, amma kuma ka kula fa kada ka yi abin da bai dace ba." Ya ce, "Insha Allah gwaggo." Sallama ya yi mana ya fita daga ɗakin. Gwaggo ta ce, "Haba jama'a, Rabi ta zame mana annoba, babu abin da zai sanya ta dawo natsuwarta sai kishiya, za ta san ni take wa rashin kunya." Na ce, "Gwaggo, ki bar magana haka, tunda dai kin faɗa masa shikenan, kuma Allah ya sa ƙarshen matsalar ce ta zo." Amsa ce da amin, tana ƙoƙarin kuma janyo kwanonin abincin da ke gabanta. Tare muke cin abinci muna hira, sai bayan an gama taskar labarai na gyara mata shimfiɗar ta ce, "Sa'ida, ai ba zan kwanta ba sai na ga shigowar yaron nan." Na ce, "Gwaggo, dan Allah ki yi kwanciyarki, har yaushe za ki zauna zaman jiran shigowarsa? Tun ɗazu kike gyangyaɗi fa." "A'a Sa'ida, ki bari dai na zauna na jira shi, na riga na saba sai ya shigo nake kwanciya." Na ce, "To ai shi kenan, ni zan kwanta sai da safe." Ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Amsa ne da amin, na gyara kwanciya ta kan gadon karfanta. A can cikin bacci na na ji hayaniyarsa a saman kaina. A firgice na buɗe ido na ina kallon sa. Yana tsaye a kaina yana surutai. Gwaggo sai magana take masa amma ya ƙi ya shiru. Zaune na miƙe na ɗauki hulata na saka ina kallon sa da mamaki a tare da ni. Na ce, "Lafiya kake min hayaniya da masifa a kaina? Bacci fa nake yi." Cikin hayaniyar tasa ya ce, "Ni ina ruwana da baccinki? Ina dai faɗa miki cewa ki kama kanki a gidan nan, domin ba zan lamunci ki dinga cin mutuncin mahaifiyata ba saboda kawai kina da ɗaurin gindin gurin masu gidan. Idan abin ya yi tsanani zan ɗauke ta na sauya mata gurin zama, tunda zuwan ki gidan ya zama mana annoba." Bakina ne ya mutu kawai, na dinga kallon sa ina mamakin rashin kunyar da yake min. Har yaushe ya girman da zai dinga buga min tsawa? Ko dan ya ga Allah ya rufa masa asiri ya samu duniya? Gwaggo ta ce, "Khalid, ka kyauta abinda kake, wato ka shiga can gurin uwarka ta faɗa maka ƙarya da gaskiya, shine ka zo zaka ɗaga mana hankali ko? To shikenan, mun gode, ka fice min daga ɗaki na." Ba tare da ya bata haƙuri ba ya buge rigarsa ya fita daga ɗakin. Gwaggo ta fashe da kuka faɗin, "Sa'ida, na rasa yadda zan yi da Rabi, ta hana ni sakat, kullum babu kwanciyar hankali. To idan Allah ya kai mu gobe zan tafi ƙauye na je na huta da wannan jarabar. Gwaggo, idan kina so ki zauna lafiya a gidan nan, to ki fita daga hurumin Ummatu, babu ruwanki da duk abin da za ta yi, ki zuba mata ido, duniya ce ta fi bagaruwa jima. Kullum sai na faɗa miki hakan amma kin kasa fahimta. Gashi na ai yaron da kika kwalla faranki a kansa ya shigo ya ci miki mutunci saboda ita." Hawaye ta share ta ce, "Ki ƙyale ni da shi, ai zan nuna masa fushina, zai san wanda yake watsawa. Allah ya kai mu da safe za mu tafi can ƙauyen mu bar masu gidan." Na ce, "Eh, hakan ma hukunci ne, amma ki nemi shawarar kawo kafin mu tafiyar." Ta ce, "To shikenan, haka za a yi, ki koma ki kwanta ki ci gaba da baccinki." Sakowa ne daga gadon na ɗauki buta na fita domin kama ruwa. Ina fitowa daga ban ɗakin na ji muryar kawu na tashi sama sama, da alama faɗa yake mata. Can na ji muryarta tana kuka tana ba shi haƙuri. Kafin na ji maganar Khalid ɗin yana cewa, "Baba, dan Allah maganar nan ta mutu haka, wallahi ba na sa abin da zai ɗaga muku hankali, kuma ni ban fifita uwata akan gwaggo ba, kowa da matsayinsa a zuciyata. Sannan kuma Anti Sa'ida yar uwata ce, amma kuma ba na son irin abin da take yi a gidan nan. Matukar tana nan to gwaggo da Ummatu sun dinga samun saɓani kenan. Shi yasa kawai na yanke shawarar siya mata gida domin a samu zaman lafiya." Kawai ya ce, "Ban amince da wannan tsarin ba.
Rabi za ta ci gaba da zama da mahaifiyata a cikin gidan nan, Sa'ida kuma dole ta zauna a gidan domin ba ta da inda ya wuce nan ɗin. To, masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.